Robert Chamber, wannan ɗan kwamadin da aka fi sani da Damfo, ya ce da Izala da Ɗarika Tijjaniya da Shi'a da Ƙadiriya duka kasuwanci ne. Shin me za ki ce game da haka? Ya faɗi gaskiya ko ƙarya ya yi?
Barka dai abokai, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Shin meye kuke tsammani, tunda ya saba yin kuskure ba zai zo da gaskiya ba? Dukkanin ɗan adam mai kuskure ne, amma shi a nan ya zo da gaskiya, kuma sannan ya yi kuskure guda ɗaya. To bari mu fara da gaskiyar sannan mu gaya masa kuskuren nasa. Shin waye ya raba aƙidar Musulunci daban-daban haka? Idan za ku faɗi gaskiya ku ne, domin kuwa a maganar Allah Ubangiji, ku duba a cikin Alƙur'ani mai girma da tsarki. Babu inda Allah ya rarraba Musulunci daban-daban haka, don haka ku ne kuka rarraba. A tarihin Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, babu inda ya raba aƙidu daban-daban haka. Addinin Musulunci kawai ya zo da shi, don haka ku ne kuka raba. Meye Izala, meye ɗariƙa, meye Shi'a? Ku rubuta a comment section. Addinin Musulunci ɗaya ne, shine abunda mai addinin da ɗan aike suka koyar. Saɓanin haka kuma ya zama kasuwanci, da son shugabanci, tare da son zuciya. Jagoran Musulunci ɗaya ne, Annabi Muhammadu, tsira da aminci su tabbata a gare shi, sai dai sahabbai. Bayan yayi wafati jagoran Musulunci ɗaya ne, shine Sayyidina Abubakar, sai dai wakilai. Bayan ya koma ga Allah jagoran Musulunci ɗaya ne, shine Sayyidina Umar, sai dai wakilai. Kamata yayi ku ci gaba da yin hakan. Bari mu koma kan kuskurensa. Kowanne mabiyi yana yin biyayya ne daidai da irin fahimtarsa. Don haka ba kowa bane yake koyarwa, ko yake bin ra'ayoyin domin kasuwanci ba. Amma mafi yawancin manyan jagororin 'yan kasuwa ne. Maslahar kansu kawai suke dubawa. Wannan ne ma dalilin ɗaya sa ridda ta yi yawa. Domin kuwa idan aka ce Musulunci ɗaya ne, to shugaba ɗaya za a yi. To matsalar kowa yana son shugabancin. Don haka dole a rarraba kashe-kashe, kowa ya ɗauki nasa. Wannan ya zama kasuwanci. Allah ya sa ku gane gaskiya, amin. Na gode, ku yi share domin Robert Chamber ta ci gaba da amsa tambayoyinku.